Mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddara Ta Ne, mun kwana ne a inda Sumayya suka yi waya da Anti Dije take gaya mata matsalolinta. To za mu ɗora. Washe gari ta shirya don zuwa gidan Yaya Yohanasu ta ɗauko Abdallah, tunda duka-duka saura kwana 2 Anti Dije ta zo. Tana tsaye a falon Mama tana sanya hijabinta, tare da yi wa Mama sallama suka ji sallama Abdurrahman. Kamar ta juya ta shige ɗaki, amma ta san idan ta yi hakan kamar ta nuna wa Mama akwai wani lamari tsakaninsu, irin wanda ya faru a baya. Abinda ba ta da buri ko fatan kowa ya fahimta kenan. Ina yini? Sumayya ta gaishe shi tana shirin ficewa bayan sun gaisa da Mama. Lafiya, ina zuwa haka? Ya tambaye ta yana ɗan dubanta. Cikin hanzari ta soma sanya takalmanta tana ba shi amsa. Zan ɗauko Abdallah ne gidan Yaya Yohanasu. Yawwa, na fi jin daɗin tafiya. Dama jiya da na je na yi wa Abdallah alƙawarin yogurt, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Kamar ta zura da gudu haka ta ji. Take yanayin fuskarta ya sauya, wanda tashin farko ya fahimci ba ta jin daɗin shishshigin da yake mata, sai dai sam ba shi da damuwa, matuƙar zai kasance da ita. Inda za ta iya za ta ce masa ba ta so, amma idanuwan Mama ya sanya ta kasa cewa komai. Sai mun dawo Mama, Allah ya kiyaye hanya, ku gaida min Yohanasun. Maman ta faɗa ba don son ranta ba, don ba kasafai take barin su suna shiga motocin gida ba, ko da na 'yan uwa ne, ta fi gane wasu hau ta haya. Za ta ji, in ji Zainab wadda ita ce 'yar rakiyar. Gaban motar ya buɗe mata da kansa, sai da ya ga ta shiga ta zauna sannan ya zagaya nashi mazaunin, ya tashi motar suka tafi. Shiru ya ratsa motar, babu mai magana tsakaninsu, sai ya sanya hannun shi ya ɗan danna filet ɗin jikin rediyon motar. Cikin sakanni lakcan malamin da ke cikin faifan ta fara tashi. Ya ɗan ƙaro bolum ɗin sannan ya ɗauke hannayensa ya maida kan sitiyarin motar. Ni kam ban san wane irin baƙin jini ne da ni ba, ya faɗa ƙasa-ƙasa yadda ita da shi ne kawai za su iya jin me yake faɗi. Ta gefen ido ta kalle shi don ta tabbatar masa da ita yake ko kuwa. Sai ta gane da ita ɗin yake, saboda yadda yake kallon ta kaɗan-kaɗan. Shiru ta yi ba ta da niyyar tankawa, saboda ba ta fuskanci ma inda zaurancen nasa ya sa gaba ba. Sumayya, me na yi da kike jin baki so na, yau ma kin ƙi karɓata? Ko na aikata miki wani laifi ne? Ko ina da wani aibu da ban cancanci a so ni ba? Ya tambaye ta yana mai muradin jin amsarta. Baka aikata komai ba, amma don son Annabi mu bar maganar nan. Kada ka manta har yau jinyar zuciya nake bata warke ba, ban kuma san ranar warkewarta ba. Ta faɗi tana duban gabanta ba tare da ta dube shi ba. Shiru ya yi yana jin yadda ransa ya ƙuntata, karo na farko da ya soma jin kishin Muktar har cikin ransa. Muktar jininsa ne wanda har ya mutu babu wani abu marar daɗi da ya taɓa haɗa su. Hakan ya sanya bai sake tofa komai ba har suka iso gidan Yaya Yohanasu. Ta yi zaton zai shigo ne da ya ajiye su, sai ta ga ya juya kan motar ya yi gaba. A tsakar gida suka samu Abdallah yana ta wasa da ɗan ƙaramin keke da Yaya Yohanasun ta siya masa. Jamila na faman bin sa tana sauya masa kayansa da ya yi kaca-kaca da su da miya, amma ya ƙi yarda. Ya maida ta abar wasansa sai zagaye suke yana dariya. Yana ganin ta yayi cilli da keken ya taho a guje ya dafe ta yana dariya. Ita ma dariyar take, sai ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Yaya Yohanasu da ta ji muryar su ta fito cikin fara'a tana musu sannu da zuwa. Ina ka saka ina ka ajiye take ta yi da su, kamar za ta goya Sumayya. Abdallah ya wani ajiye kumatu, abin da yake so kawai yake cikin gidan. Sai bayan sallar magariba sannan suka shirya tafiya. Ƙememe Abdallah ya ce ba zai bi su ba, sai dai Sumayyan ita ma ta ɗauko kayanta ta zauna a nan. Dariya suka dinga yi, ganin haka ya sanya Sumayya ta ce a bar shi, duk sanda ya gaji ya dawo.
Ga mamakinta suna fitowa ta tadda Abdurrahman tsaye ƙofar gidan, ƙofa buɗe yana kallonta. Ta fuskanci me yake nufi, saboda haka babu musu ta shiga. Zainab ma ta buɗe gidan baya ta shiga. Sai da ya rufe sannan ta ga ya shiga gidan. Bai fi mintuna 5 ba ya fito suka tafi. Har suka je gida bai ce uffam ba. Ya sauke su ta masa godiya ta wuce. Tana shirin kwanciya saƙon shi ya shigo wayarta. Saƙo ne da ke ɗauke da kalamai masu nuna tsantsar ƙauna da nuna ba za a rabu da abin da ake so ba. Tana gama karantawa ta goge ta kwanta. Tana ayyana ta kusa nesa da dukkan waɗannan ruɗanin. Anty Dije suka iso Kano ita da yaranta da maigidanta baki ɗaya. Gidansu na da a nan suke sauka duk sanda suka zo ɗin. Bata samu zuwa gidan su Sumayyan ba sai bayan kwana 2 da zuwan nata. 11:30 na rana suka iso baki ɗayansu. Sun sauya baki ɗaya daga Anty Dije, dukka sun yi kyau da wata irin gogewa. Kana ganin su ka san kwanciyar hankali da hutu sun samu wajen zama. Duk suna falon mama. Maman da Anty Dije suna hirarsu ta zumunci. Yaran duka sun kewaye Sumayya suna ta bata labari. Mutuniyar tata Minar na zaune ɗare-ɗare kan cinyarta. Laila ce ta soma tambayar Abdallah, wanda hakan ya janyo hankalin Anty Dije. Ni fa ban gan shi ba, in ji ta. Murmushi mama ta yi. Mu zai nuna wa 'yan ubanci ai, tunda Yohanasu ta ɗauke shi kin ga ya ƙi dawowa, uwar ma ta je da kanta ya ƙi biyo ta. Haɓa Anty Dije ta riƙe tana dariya. Yanzu haka za mu tafi ki bar shi a Kano? Ta yi maganar da sigar tambaya, tana duban Sumayya. Dariya Sumayya ta yi. Wai da gaske Anty Dije sai na bi ki? To idan na je ma kwana nawa ne zan dawo? Ai ba daɗewa zan yi ba. Dubanta Anty Dijen ta yi cikin mamaki. Wai me ke damun ki da baki son Abuja ne, kamar ana gutsurar ki? Taɓa fuska ta yi kamar ƙaramar yarinya. Garin ne ni bana jin daɗin sa anty, haka kurum. Kanta ta ɗauke daga kan Sumayyan tana cewa, sai ki yi, mu me ya cinye mu? Yaya Asma'u, sunan mama kenan na asali. Allah ya sa dai malam na gari, don tun yau nake son sanar masa da Sumayya zan tafi. Na lura kamar ku ɗin a nan ba ta samun kwanciyar hankali da nutsuwar da ta dace. Kin ga yanzu sai a cika min alƙawarina. Dariya mama ta yi tana cewa, Malam yana nan ya fita ne taron buɗe wani sabon masallacin Juma'a da aka gina, amma nan da 5 ko 6 na yammaci zai dawo. To Allah ya dawo da shi lafiya. Ina nan har ya dawo. Amin, in ji mama. Momi, wai anti da ita za mu tafi? Khalifa ya faɗa cikin murna da ɗoki, yana ɗora hannunsa kan cinyar Anty Dije. Insha Allahu, ta ba shi amsa. Yee! Yaran suka sanya ihu baki ɗaya, har suka sanya Sumayyan ta tuntsire da dariya, duk da yadda jikinta ya yi sanyi da zancen tafiyar tata. Anty Dije ko bata tafi ɗin ba har sai da malam ya dawo, sanda ta tuna masa tsohon alƙawarin da suka mata, dariya ya saka sosai, don shi sam ya manta da maganar ma baki ɗaya. Shi kansa cikin yaransa yana son Sumayya, tana da baiwa da wasu halaye na daban da ba kowanne ke da shi ba, amma babu yadda ya iya, tilas ya cika alƙawarin da ya ɗauka, duk da cewa tsoho ne. Ya ce ya ba su Sumayya halak-malak in dai suna so. Da yake gaban Alhaji Faruk aka yi, shi ma ya ji daɗi sosai har da shi a godiya, don shi ma ya san halayen Sumayyan, ya tabbata ko zama ta yi cikin yaransu za su ƙaru da ita, hakan nan za ta taimaka ma matarsa, za su dinga ganin nasu na gida a kusa da su. Sanda labari ya iske Sumayya, sai jikinta ya yi sanyi, sai dai a fuska bata nuna komai ba don darajar yaran da ke ta murna za ta koma gidansu. Ya za ta iya rabuwa da mahaifiyarta, inda ta taso ta yi wayo, ta gabatar da rayuwarta baki ɗaya, inda a nan dukkan wani tarihi na rayuwarta ya samo asali, ya kuma kafu. Za ta bi Anty Dije amma ba ta jin za ta iya zama a garin dindindin. Zainab ce ta zungure ta tana faɗin, wai ni kam wace iri ce ke yaya Sumayya don Allah? Ina ma ni ce Anty Dije ta ce zan koma gurinta, wallahi da kin ga yadda ake abu. Harara ta watsa mata, yanzu ma ki gaya wa Abdulmalik kin fasa aurensa, sai ki zo a yi musaya da ni, ke ki bi ta ni na zauna. Dariya ta tuntsire da ita, tana son ta ga yaya Sumayyan tata na masifa, sai ta yi mata wani iri saboda bata saba da al'adar bala'i ba. Ba zan iya ba wallahi, ni da Abdulmalik jini da hanta ne.
Madalla, ta faɗa tana juyawa. Ta ci gaba da jin abin da ke cikin zuciyarta, tana musu kyakkyawan addu'a da fatan dacewa da rayuwar aure mai inganci, ba irin tata ba da ta kasance farkonta zaƙi ƙarshenta maɗaci, wanda har yau take fama da taunarsa ɗacin bai bar bakinta ba. Har yau duk farin cikin da take ji idan ta tuna Muktar sai ya gushe, duk sukunin da take ciki idan ta tuna shi sai ya tarwatse. Ko a yanzun da ta yi wannan tunani, sai da hawaye suka biyo kuncinta. To sati ɗaya Anty Dije ke da niyyar yi, siyayya dama za su yi kasancewar ba za su sake dawowa Kano ba sai bayan ƙaramar sallah. Haka ta dinga zuwa tana ɗaukan Sumayyan suna shiga kasuwa siyayya. A kwanakin baki ɗaya Sumayya ta zama ba ta da sukuni, hakan ya sanya Abdurrahman ko Lukman babu mai sukunin ganinta, sai dai kullum ta Allah saƙonninsu na tafe ta ma'adanar saƙonni na wayarta, wani lokaci har da tarin miss call na kiran da ba ta ɗaga ba. Ta so Sumayyan ta ɗauki kayayyaki amma ta ce ba ta buƙatar komai, da ta matsa ne ta ɗauki 'yan sababbin yadin hijabai da za su kai mata har ƙasa, ta bayar a ɗinka mata. Anty Dijan na ta tsokanarta, bana kuma mai hijabi ce? Ta dai yi dariya, don ita a yanzu babu shigar da take mata daɗi irin ta hijabin. Ana ya jibi za su tafi bayan sun dawo daga kasuwa. Suna zaune falon Anty Dije, Sumayya na taya ta haɗa kaya. Wayar Anty Dijan daga hannun su Laila ta ɗauki ruri. Da sauri Lailan ta sauko daga kan kujera ta nufi Anty Dijan, tana cewa Hajiya Mama ce take kiranki. Kamar kuwa ta san suna raina, Anty Dijan ta faɗa tana karɓar wayar. Sumayyan na ta shirya kayan ita kuma na wayar. Har ta kammala tana faɗin, komawa kasuwa ya kama mu fa gobe Sumayya. Tana zuge zip ɗin jakar matafiya ta turoli. Ta ɗago kai ta dube ta. Na ji kamar ɗazu kin ce kin kammala siyayya, ko kin yi mantuwa ne? Ni kam ma na gaji da shiga kasuwan nan wallahi. Kin san ban taɓa shiga kasuwa haka ba. Tana zama gefen kujera ta ce, ni ma kaina na gaji Sumayya. Amma Hajiya Mama ce ta fi ƙarfin komai gunmu. Ko Abban Laila sai da ya soma ƙorafi jiya wai kasuwannin Kano za mu siye ne baki ɗaya har yau ba mu gama siyayya ba. Ta ƙarashe tana dariya Sumayya na taya ta. Amma idan na ce masa Hajiya Mama ce na san ba zai hana ba. Ki kwana nan kawai gobe sai mu je. Atamfofi take so sufa za ta yi barka. Idanuwa Sumayya ta zaro, da sufa za ta yi barka? Murmushi Anty Dije ta yi. Hajiya Mama ce fa, akwai yin harkar girma. Shiru Sumayya ta yi sai da ta gama ta ture jakar gabanta, sannan ta ce, ni kam ba zan kwana a nan ba, ni da ku ganni sai ran da za mu tafi, ku biyo ɗaukata. Zan je na ƙarasa jin ɗumin tsohuwata. Ko me za ki faɗa sai dai ki faɗa. An riga an ba mu ke, kuma kin badu. So kike ki ce za ki ji ɗuminta kafin jibi mu raba ki da ita ko? Dariya ta ƙyalƙyale da ita. Ni ba haka nake nufi ba anti. Ko ma hakan ne gobe da yamma ki zo mu je. To, ta amsa tana ɗan miƙewa saboda bayanta da ya ƙage. Kiran Abdurrahman ya katse mata hutun nata. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta kasa. Gimbiya Sumayya, ni yanzu lallaɓawa nake, na ga alama ganin ki sai an cike fom. Baka fara cike fom ɗin ba ma, sai nan gaba. Ta faɗa a zuciyarta, a fili kuwa sai ta yi ‘yar ƙaramar dariya da ta sanya shi lumshe ido saboda yadda sautin dariyar ya ratsa shi. Ko kaɗan sabgogi ne suka yi yawa, ina tare da Anty Dije kasan jibi za ta koma. Ayya, a min gaisuwa gurinta don Allah. Na so in shigo mu gaisa, na fara kamun ƙafa, sai dai yanzun haka ina Sokoto. Baki ma sani ba saboda baki damu da ni ba. Murmushi kawai ta yi mishi. A ranar ta sake masa sun taɓa hira, hakan ya masa daɗi sosai, ita ma sai ta ɗan ji daɗi a ranta, saboda rabon da ta yi hira haka da wani har ta mance. Sanda ta gama ta ga miss call ɗin Lukman kusan 10, bata bi ta kai ba ta kashe wayar. Anty Dije ce ta dinga tsokanar ta, ko dai ta bar ta Kanon kawai. Murmushi ta yi wanda bai kai zuci ba, don har ga Allah ba ta son a yi mata magana aure. Sai magariba sannan ta koma gida. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV. Allah ya sa dai Malam na gari, don tun yau nake son sanar masa da Sumayya zan tafi.
Na lura kamar ku ɗin a nan ba ta samun kwanciyar hankali da nutsuwar da ta dace. Dama can baya kun yi min alƙawarin ba ni ita, kuma aure ya faɗo mata da wuri. Kin ga yanzu sai a cika min alƙawarina. Dariya mama ta yi tana cewa, Malam yana nan ya fita ne taron buɗe wani sabon masallacin Juma'a da aka gina, amma nan da 5 ko 6 na yammaci zai dawo. To Allah ya dawo da shi lafiya. Ina nan har ya dawo. Amin, in ji mama. Momi wai anti da ita za mu tafi? Khalifa ya faɗa cikin murna da ɗoki, yana ɗora hannunsa kan cinyar Anty Dije. Insha Allahu, ta ba shi amsa. Yee! Yaran suka sanya ihu baki ɗaya, har suka sanya Sumayyan ta tuntsire da dariya, duk da yadda jikinta ya yi sanyi da zancen tafiyar tata. Anty Dije ko bata tafi da ita ɗin ba har Anty Dije ko bata tafi ɗin ba har sai da Malam ya dawo, sanda ta tuna masa tsohon alƙawarin da suka mata, dariya ya saka sosai, don shi sam ya manta da maganar ma baki ɗaya. Shi kansa cikin yaransa yana son Sumayya, tana da baiwa da wasu halaye na daban da ba kowanne ke da shi ba, amma babu yadda ya iya, tilas ya cika alƙawarin da ya ɗauka, duk da cewa tsoho ne. Ya ce ya ba su Sumayya halak-malak in dai suna so. Da yake gaban Alhaji Faruk aka yi, shi ma ya ji daɗi sosai, har da shi a godiya, don shi ma ya san halayen Sumayyan, ya tabbata ko zama ta yi cikin yaransu za su ƙaru da ita, hakan nan za ta taimaka ma matarsa, za su dinga ganin nasu na gida a kusa da su. Sanda labari ya iske Sumayya, sai jikinta ya yi sanyi, sai dai a fuska bata nuna komai ba, don darajar yaran da ke ta murna za ta koma gidansu. Ya za ta iya rabuwa da mahaifiyarta, inda ta taso ta yi wayo, ta gabatar da rayuwarta baki ɗaya, inda a nan dukkan wani tarihi na rayuwarta ya samo asali, ya kuma kafu. Za ta bi Anty Dije amma ba ta jin za ta iya zama a garin dindindin. Zainab ce ta zungure ta tana faɗin, wai ni kam wace iri Wai ni kam wace iri ce ke yaya Sumayya don Allah? Ina ma ni ce Anty Dije ta ce zan koma gurinta, wallahi da kin ga yadda ake abu. Harara ta watsa mata, yanzu ma ki gaya wa Abdulmalik kin fasa aurensa, sai ki zo a yi musaya da ni, ke ki bi ta ni na zauna. Dariya ta tuntsire da ita, tana son ta ga yaya Sumayyan tata na masifa, sai ta yi mata wani iri saboda bata saba da al'adar bala'i ba. Ba zan iya ba wallahi, ni da Abdulmalik jini da hanta ne. Madalla, ta faɗa tana juyawa, ta ci gaba da jin abin da ke cikin zuciyarta, tana musu kyakkyawan addu'a da fatan dacewa da rayuwar aure mai inganci, ba irin tata ba da ta kasance farkonta zaƙi ƙarshenta maɗaci, wanda har yau take fama da taunarsa ɗacin bai bar bakinta ba. Har yau duk farin cikin da take ji idan ta tuna Muktar sai ya gushe, duk sukunin da take ciki idan ta tuna shi sai ya tarwatse. Ko a yanzun da ta yi wannan tunani, sai da hawaye suka biyo kuncinta. To sati ɗaya Anty Dije ke da niyyar yi, siyayya dama za su yi kasancewar ba za su sake dawowa Kano ba sai bayan ƙaramar sallah. Haka ta dinga zuwa tana ɗaukan Sumayyan suna shiga kasuwa siyayya. A kwanakin baki ɗaya Sumayya bata A kwanakin baki ɗaya Sumayya ta zama ba ta da sukuni, hakan ya sanya Abdurrahman ko Lukman babu mai sukunin ganinta, sai dai kullum ta Allah saƙonninsu na tafe ta ma'adanar saƙonni na wayarta, wani lokaci har da tarin miss call na kiran da ba ta ɗaga ba. Ta so Sumayyan ta ɗauki kayayyaki amma ta ce ba ta buƙatar komai, da ta matsa ne ta ɗauki 'yan sababbin yadin hijabai da za su kai mata har ƙasa, ta bayar a ɗinka mata. Anty Dijen na ta tsokanar ta mai hijabi ce.
Anty Dijan na ta tsokanarta, bana kuma mai hijabi ce? Ta dai yi dariya, don ita a yanzu babu shigar da take mata daɗi irin ta hijabin. Ana ya jibi za su tafi bayan sun dawo daga kasuwa. Suna zaune falon Anty Dije, Sumayya na taya ta haɗa kaya. Wayar Anty Dijan daga hannun su Laila ta ɗauki ruri. Da sauri Lailan ta sauko daga kan kujera ta nufi Anty Dijan, tana cewa Hajiya Mama ce take kiranki. Kamar kuwa ta san suna raina, Anty Dijan ta faɗa tana karɓar wayar. Sumayyan na ta shirya kayan ita kuma na wayar. Har ta kammala tana faɗin, komawa kasuwa ya kama mu fa gobe Sumayya, tana zuge zip ɗin jakar matafiya ta turoli. Ta ɗago kai ta dube ta, na ji kamar ɗazu kin ce kin kammala siyayya, ko kin yi mantuwa ne? Ni kam ma na gaji da shiga kasuwan nan wallahi, kin san ban taɓa shiga kasuwa haka ba. Tana zama gefen kujera ta ce, ni ma kaina na gaji Sumayya, amma Hajiya Mama ce ta fi ƙarfin komai gunmu. Amma Hajiya Mama ce ta fi ƙarfin komai gunmu. Ko Abban Laila sai da ya soma ƙorafi jiya wai kasuwannin Kano za mu siye ne baki ɗaya, har yau ba mu gama siyayya ba. Ta ƙarashe tana dariya Sumayya na taya ta. Amma idan na ce masa Hajiya Mama ce na san ba zai hana ba. Ki kwana nan kawai gobe sai mu je. Atamfofi take so sufa za ta yi barka. Idanuwa Sumayya ta zaro, da sufa za ta yi barka? Murmushi Anty Dije ta yi. Hajiya Mama ce fa, akwai yin harkar girma. Shiru Sumayya ta yi sai da ta gama ta ture jakar gabanta, sannan ta ce, ni kam ba zan kwana a nan ba, ni da ku ganni sai ran da za mu tafi, ku biyo ɗaukata. Zan je na ƙarasa jin ɗumin tsohuwata. Harara Anty Dije ta yi mata. Ko me za ki faɗa sai dai ki faɗa. An riga an ba mu ke, kuma kin badu. So kike ki ce za ki ji ɗuminta kafin jibi mu raba ki da ita ko? Dariya ta ƙyalƙyale da ita. Ni ba haka nake nufi ba anty. Ko ma hakan ne gobe da yamma ki zo mu je. To, ta amsa tana ɗan miƙewa saboda bayanta da ya ƙage. Kiran Abdurrahman ya katse mata hutun nata. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta kasa. Gimbiya Sumayya, ni yanzu lallaɓawa nake, na ga alama ganin ki sai an cike fom. Baka fara cike fom ɗin ba ma, sai nan gaba, ta faɗa a zuciyarta, a fili kuwa sai ta yi ‘yar ƙaramar dariya da ta sanya shi lumshe ido saboda yadda sautin dariyar ya ratsa shi. Ko kaɗan sabgogi ne suka yi yawa, ina tare da Anty Dije kasan jibi za ta koma. Ayya, a min gaisuwa gurinta don Allah. Na so in shigo mu gaisa na fara kamun ƙafa, sai dai yanzun haka ina Sokoto. Baki ma sani ba saboda baki damu da ni ba. Murmushi kawai ta yi mishi. A ranar ta sake masa sun taɓa hira. Hakan ya masa daɗi sosai, ita ma sai ta ɗan ji daɗi a ranta, saboda rabon da ta yi hira haka da wani har ta mance. Sanda ta gama ta ga miss call ɗin Lukman kusan 10, bata bi ta kai ba ta kashe wayar. Anty Dije ce ta dinga tsokanar ta, ko dai ta bar ta Kanon kawai. Murmushi ta yi wanda bai kai zuci ba, don har ga Allah ba ta son a yi mata magana aure. Sai magariba sannan ta koma gida. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.